Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Katsina ya ƙaddamar da kayan kiwon lafiya da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari ya samar. A ranar Litinin 17 ga watan 7 shekara ta 2023, Right Honorable Nasiru Yahaya ya ƙaddamar da ba da kayan aikin na asibiti wanda Honorable Mustapha Tukur Ruma ya samar domin al'ummar da yake wakilta. Kayayyakin da aka ƙaddamar sun haɗa da katifu guda 50 wanda aka sanya ma sabuwar riga ta leda, tare da zannuwan gado guda 50 na gadajen asibiti, tagogi guda 28 na ɗakunan kwana, maganinnuka da keken ɗaukar marar lafiya. Da yake gabatar da jawabin shi jim kaɗan kafin ƙaddamar da kayayyakin, Right Honorable Nasiru Yahaya ya yaba da ƙoƙarin ɗan majalisar kan namijin ƙoƙarin da ya yi wajen samar da kayayyakin da za su taimaka wajen inganta harkokin lafiya a faɗin ƙaramar hukumar. Kakakin majalisar ya ƙara da cewa a zuwa yanzu halin da ake ciki, babu wani ɗan majalisa da ya fara gudanar da aiki tun bayan da aka rantsar da majalisa ta 10 a hukumance sai Honorable Mustapha. Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Batsari da su ƙara dagewa da addu'a wajen neman Allah ya ƙara kawo wa al'ummar sauƙi akan abin da ya shafi harkar tsaro, wanda shine al'umma suke fama da shi. Ya kuma baiwa al'ummar ƙaramar hukumar da ma jihar Katsina baki ɗaya tabbacin cewa insha Allahu gwamnatin jihar Katsina za ta kawo ƙarshen lamarin nan ba da shi ma. Da yake tofa albarkacin bakin shi, mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, Honorable Abdul Haruna Runka, ya bayyana cewa.
Ina so in tabbatar ma mutanen Batsari, wannan shine na farko a cikin 'yan majalisu, shine na ɗaya da ya fara wannan, shine na ɗaya. To ya zama wajibi a taɓa mashi domin abu ne ya yi abin alkhairi, wanda kuma abu ne wanda zai amfani mutane. Ko babu komi, ni da ƙaramar hukumar Safana na fito, kuma kashi 20 ko 30 na al'ummar da nake wakilta na tabbata za su amfana da wannan abin alkhairin da ya yi.
Da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Batsari, Honorable Yusuf Mamman Ibo, ya bayyana cewa.
Alhamdulillah, ƙaramar hukumar Batsari muna yi ma Allah godiya da irin wannan rana ta yau wadda muka zo mu halarci abin alkhairi wanda yake zai ma ce in cika baki duk a cikin jihar Katsina, a nan ƙaramar hukumar Batsari aka fara buɗe, ɗan majalisa ya fara buɗe wannan aikin alkhairi. To muna ma Allah godiya da Allah ya kaddara yau ita ce kuma rana ta farko da kakakin majalisar jihar Katsina ya fara fitowa aiki, ya zo ƙaramar hukumar Batsari domin ƙaddamar da wannan aiki.
Shi ma da yake jawabin nasa, Honorable Mustapha ya bayyana godiyar shi ga Allah wanda shine ya ba shi dama don gudanar da wannan aiki, ya kuma nuna godiyar shi ga shugaban ƙaramar hukumar akan ƙoƙarin da ya yi na bayar da tallafin maganunuka da keken ɗaukar marasa lafiya. Daga ƙarshe ya ƙara yin godiya ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar akan goyon bayan da suke bashi. Daga cikin wanda suka shaida ƙaddamar da bada kayayyakin sun haɗa da shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Katsina, Honorable Shamsuddin A. Dabai, da shugaban masu tsawatarwa na majalisar, Honorable Ibrahim U. Dukko. Sauran sun haɗa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kaita, Honorable Suraja Kwaskwaro, da takwaransa na ƙaramar hukumar Dutsen Ma da Ɓaure, Honorable Abubakar Alkasim, da Honorable Suraja Umar, tsohon shugaban mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Katsina, Honorable Mamman Yaro, sai Elda Alhaji Bello Mai Kanti Sauki Batsari, 'yan siyasa maza da mata, shugabannin asibiti da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi New Mobile Media Crew.